Kin ga ashe yawanci da ake baza ma mutanen da matan da auren su ya samu matsala, ba taimakawa yanayin ake ba gaba ɗaya. Tunda da bata samu waccan dattijuwar ba, za ta ebi waɗannan 'yan uwan uba a matsayin maƙiya.
Sosai kuwa.
Idan ko ta ɗauke su a matsayin maƙiya, ba za ta karɓi gaskiya daga gunsu ko nasiha ba. Ƙarshe faɗa zai kama. In sun fi ƙarfinta za su ce bar mana gida. In ta bar gida me zai faru? Kin ga an rushe rayuwar wata al'umma.
Ai baka san ma inda Turka-turkan take ba.
Gizon yake saƙa.
So ana cikin haka da na ji dai a ra'ayina yanzu ba na ra'ayin aure yanzu, saboda zuciyata ba ta yi sanyi ba da wancan abin da ya faru. Sai kawai na yanke shawara na ce zan koma makaranta. Tunda dama secondary school kawai na gama. Sai fa a nan fa aka ce in dai makaranta ce ta gaba da sakandare ba a gidan nan ba. Su wa'ancan dai mutanen iyayena maza suka ce ba a nan gidan ba, sai dai in bari in na samu miji na aure na tafi sai in yi a gidansa.
sai ki a
Sai dai wancan yayar tasu ta ce ai dole a bata damanta. Ya za a yi a ce ta dawo ta ce ba za ta auri waɗanda suka zo duk ba su yi mata ba, ko kuma ba ku kawo mata wasu ba, kuma ku ce ba za ta koma makaranta ba, to kawai ta ita zama a gida ai ba zai yiwu ba. To ita ta sake bani support, na tafi na je na yi karatu na ne abubuwan da zan yi, na zo sannan na zo na canja shawara. Kakata ɗin nan dai da kika sani ita ce jigo na, ita ce mentor ɗina. Duk abin da zan yi a rayuwata.